Assalamu jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar kawo muku littafi mai suna Ya Cuce Ni, wanda Fa'iza Ummin Haidar ta rubuta. Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a cikin littafi mai suna Ya Cuce Ni. Za ku iya samun mu a Facebook da YouTube channel ɗinmu at Gidan Hausa Novels. A daɗe ana yi sai gaskiya. Ya. Ake mashi wannan kirarin motoci ne na gani na alfarma suna shigowa cikin jami'ar ABU Zaria. Suka yi fakin a wurin ajiye motoci. Da gudu na ga fadawa sun fito, suka zo domin buɗe ma Prince Sadiq mota. Motocin uban ubansu ƙira 2018. Allah ya taimaka Yarima, ka ba wanda ka so ka hana wanda ka so, kuma a zauna lafiya. Yarima ɗan sarkin Aminu Lamiɗa ne, wato sarkin Kano, masarautar da ake ji da ita kenan a ƙasar mu ta Najeriya. Yarima na gani ya zuro kafarsa daga cikin motar. Tun daga nan na ce wow, he is handsome. Ya fito fuskan nan ba annuri ko kaɗan, yana tafiya a hankali cikin isa da takama. Bala'in tsoron shi suke yi 'yan makarantar saboda yadda yake da jiji da kai. Daga samari har 'yan mata suna tsoron Prince Sadiq saboda sun san waye shi, ba shi da mutunci. Duk wanda ya mishi abu baya yafiya. Yana ƙarasowa Abdul ya ce, ɗan duniya, ya ka iso? Ɗaga mashi kai yayi. Ni fa abin da ke haɗa ni da kai kenan. Ka buɗe baki kai baki ka yi magana sai ka dinga ɗaga min kai. Banza ya da shi, ya ce na manta kai likitan mata ne, wato na mata kenan. Ko ɗago kai Yarima bai yi ba balle ya tanka mashi. Ya ce kai fa daɗina da kai wallahi ɗan iska ne. Yarima ya ce tunda nake iskanci na taɓa yi da ƙanwarka? Kama yi in maganinka, kai ka san baka isa ka hana ni abin da na yi niyya ba ko? Dariya ya yi, Allah ya shirya ka. Ya ce tare da kai, ya haye saman mota. Ganin dokta ne, wato likitan mata, ya san komai dangane da mata. Ya yi digiri ɗin shi a Oxford da ke ƙasar Ingila. Shi ne ya dawo Najeriya domin yana da sha'awar yin masters ɗin shi a ABU Zaria. Yana saman mota, amma duk macen da ta juyo ta kalle shi sai ya sa escort ɗinsa sun yi disgracing ɗinta in front of everyone. Kaɗan kenan daga aikin Yarima. Babban yaro mai tashin naira ya ɗago yana kallon Ahmad. Ya ne sai yanzu ka shigo kenan? To ya za a yi? Kai dai bari, wani game ne ya bani mamaki. Ka san wani abu? Sai ka faɗa. Wata baby na gani a Love Garden. Sun zo wucewa in gaya maka, wani saurayi ya sha gabanta, kawai ta bashi yatsu 10 fa, amma ya tsaya yana kallon ta bai iya taɓuka komai ba. Yarima ya ce on his own I don't bloody care. Ya kalle shi ya ce kai ba za ka taya shi jimami ba. Please let's change the subject. Suka bar maganar ya ce amma fa ina jin rumors akan yarinyar. An ce mahaifinta senator ne, shi yasa take ma mutane wulakanci yadda ta ga dama. Yarima ya taɓa baki, duk 'yan matan da suka zo wucewa sai sun ɗaga kai don kallon Yarima, saboda Yarima first class ne wajen kyau, aji, kuɗi, mulki. Yarima ɗan gatan masarauta kenan. Dan Allah ki zo mu tafi, wallahi yunwa nake ji. Cewar Aisha. Khadija ta ce in ba za ki iya jira na ba ki yi gaba sai na zo. Wallahi Khadija kina da matsala, idan mutum yana jiran ki sai ya kusa daskarewa. Ta yi mata shiru tana saka rigarta, gown ce ta matse ta, hips ɗin nan nata ya fito sosai, bobs ɗinta ma haka. Khadija akwai shape ga kyau, uwa uba shape ga kyau, uwa uba kwalliya, in dai aka zo wurin ta to an rufe babin. Ta ɗauki gyalenta ta ɗaura shi a kafaɗa, ta riƙe bag ɗinta, gashin ta kwance a bayanta. Abun ba a magana, Khadija ta haɗu ko'ina, Dr. Dija kenan. Ta saka wani heels mai shegen tsini suka fita. Suna tafiya ko ina kallon su kawai ake yi. Khadija ta ɓata rai saboda ita kwata-kwata a rayuwarta ba ta son raini. Aisha ta ce, kin ga yadda kika ja hankalin guys ɗin nan? Ta ja tsaki. Suna ƙarasowa daidai saitin su Yarima ya ce ke. Aisha ta juyo. Zo nan in ji Yarima. Ita ko Khadija ko kallo ba su ishe ta ba, ta yi gaba abinta. Yarima ya ce ya sunan waccan kucakar ƙawar taki? Ta ce Khadija. Jiki na rawa. Ki ce mata za mu haɗu next time. Wato ita bata da kunya ko? Na kira ta zan aike ta don ta raina mutane, shine ta wuce ko? Yana mata magana cikin tsawa. Abeg get out of my sight. Ta tashi ta wuce simi-simi kamar wata munafuka. Tana wucewa Ahmad ya kwashe da dariya, ya ce baka da dama Yarima, ka tsorata yarinyar mutane. Ya ce so what, ka tsaya yi ma yarinya dariya ta rena ka. Aisha tana isa cafeteria ta samu Khadija a zaune. Ta zauna tana faɗa ma Khadija abin da ya faru. Buɗar bakin Khadija sai ta ce, to hell with him. Haka zaki ce? To me zan ce? Ni sa'ar shi ce da zai ɗaga hannu ya wani ya kuco ni kamar wata karuwarsa. Aisha ta yi dariya ta ce lallai za ku gasu kuwa. Me kika ce? Ba komai wallahi. Sai dai shi ya gasu. An gaya mashi kowa ɗan iska ne irin shi. Please, mu yi abin da ya kawo mu. Suna gamawa suka biya suka wuce. Kuma still ta hanyar suka kuma bi.
Shi ko gogon yana saman mota yana danna system ɗin shi. Abdul ya taɓo shi, yana taɓo shi aiko ya duro daga saman mota. Ya sha gabanta ta ɗago kai, ta ɗaga hannu da niyyar ta mare shi. Ya riƙe hannunta ya yarfar da shi, bai tsaya jiran komai ba ya wanka mata mari har guda biyu a jere.
Ta ɗago kai da sauri, idonta ya rikide ya koma ja saboda azabar da marin yake mata. Gashi students sun taru sosai suna kallon abin da ke faruwa. Da yawa ba su ji daɗin abin da Yarima Khadija ba, wasu ko cewa suke Allah ya ƙara, dama ta cika girman kai don ta ga tana da kyau. Ya ce, "Look, anti ƙazama da ke, wawuya, jahila da ƙiƙiya, ke in banda jaka ce ke har in kira ki ki wuce? How dare you do that to me? I'm not your boyfriend. I do not even want to see you in my life. I hope you get me." Ta yi shiru kwata-kwata, Khadija ta kasa motsi saboda kunya, ga uban mutane a wurin suna kallonta. Aisha ta zo wurin ita ma ta tsaya. Ya fara zagaye ta tana tsaye. Ya ce, "Me kike takama da shi? Yarinya da keke, kin ma san meye namiji?" Ya ja tsaki. "Foolish girl." Ya wuce ya barta a gun. Aisha ta riƙo ta suka fara tafiya. Suna isa ɗaki ta faɗa kan gado ta saka kuka mai tsima zuciya. "Wallahi Aisha sai na rama abin da Yarima ya man, don wallahi bai isa ya ci bilis ba. Shi ɗin me?" Aisha ta ce, "Please Khadija, ki yi haƙuri, ki ƙyale shi, shi namiji ne, kuma kin san duk abin da namiji ya yi ado ne, ita ko mace sai dai ta ɓata rayuwarta. Please ki ƙyale shi, duk abin da kai sai an maka, kai sai an maka, kina daga zaune za ki ga sakayya. Kin ji, ki yi haƙuri." Ta yi shiru bata ce mata komai ba. Ta yi kwanciyarta tana tunanin mai ya kamata ta yi ma Yarima ta huce. Tana ta sake-sake can sai ta yi murmushi. Ta rufe ido, wanda ni ma na so na ji abin da take kitsawa. Amma na yi iya ƙoƙari na don gano hakan amma na kasa. Washe gari Khadija ta tashi ta shirya don tafiya class. Ranar Friday kenan saboda gobe weekend. Suna isa gab da za su shiga class, ta hango Yarima da lab coat a jikinsa. Suna zuwa gab da juna suka haɗa ido. Ya yi mata wani irin mugun kallo, ita ma ta bi shi da kallon tsana. Ya wuce da fadawan shi saboda shi yana final year ne. Suka shiga cikin class ɗinsu domin ɗaukan lecture. Bayan sun gama ne suka nufi hostel, ita da Aisha, saboda sun gaji suna buƙatar hutu. Ranar Saturday da daddare Khadija ta shirya cikin riga da wando sun bala'in matse ta. Surar jikinta ta fito sosai. Ta ce ma Aisha, "Kin gama?" Ta ce, "Eh, na gama." Ita kuma ta yi shiga cikin riga da skirt na kanti. Wow! Tunda suka fito ake kallon su, sun tsara ne, duk hassada kaka gansu sai ka yaba, dan ba ƙaramin kyau suka yi ba. Suka isa club ɗin school ɗin, tun daga nesa kiɗa ke tashi. Ita dai Aisha tana biye da Khadija don bata san me ake yi ba. Ta dai san club suka zo. Suna shiga wurin kallo ya dawo kansu. Sai Khadija na gani ta yi sauri ta tara wani saurayi, ta mashi magana a hankali, wanda ni kaina ban san me ta ce mashi ba. Sai ga Yarima ya shigo da friends ɗin shi, ana ganin shi aka fara ihu. "Allah ya taimaki zaki namijin duniya, Allah ya ja zamaninka, zamaninka." Ya ƙara haɗa rai yana takun ƙasaita. Ya zauna tare da friends ɗin shi. Yarima yana zaune ya ɗauki drinks ɗin da ke gaban shi, ya kafa kai ya shanye. Bayan minti 2 har ya fara bigewa, Khadija ta zo kusa da Yarima ta ce, "Amira ce, baka buƙata na ne na wuce?" Amira girlfriend ɗin Yarima ce, tana masha sosai da yarinyar, so ba wanda bai san su tare ba. Shi yasa Khadija ta yi amfani da Amira saboda ta cimma burinta. Ya yi saurin finciko hannunta, ta faɗa kan shi ya matse ta a jikin shi. Ta yi ihu, hankalin kowa ya dawo kansu. Ta ɗaga hannu ta wanka mashi mari sau biyu yadda ya yi mata, sannan ta ƙwace kanta. Ta ce, "In banda kana bunsuru, ina kai ina Khadija da har kake ƙoƙarin yi man faɗe?" Ta ɗaga hannu ta yi mashi warning tare da zagaye shi. "To ni na fi ƙarfinka wallahi, in ka saba hudda da mata to ni na wuce ajinsu, ɗan iska kawai, jahili." Ta yi tsaki ta ja hannun Aisha suka bar wurin. Mutane sai kuskus suke yi suna mamaki. Yarima a cikin maye ya fita, su Ahmad suka bi shi ran shi a ɓace, dan ko gani baya yi sosai saboda ɓacin rai. Direct suka wuce da shi, yana shiga ɗaki ya wuce ya faɗa kan gado idon shi a rufe. Komai na dawo mashi a hankali bacci.
A nan zan shirin aya a madadin gidan Hausa Novels. Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku yi mana like
don samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci.